Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yanzu kuma za a saurari tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali wato Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisinsa da ke Sayaro Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria. Tafsiri ne dai da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da ke Zaria suke ɗaukan nauyin kawo muku. Rukunin makarantun da za a iya samun su a lambobin waya 08032460177 ko 08137850029 ko kuma ɗayar lamban ta 08038903024. Za kuma iya kallon tafsirin a shafukan sada zumunta na zamani kamar a Facebook yana na a Garkuwar Makarantar Zazzau da na Young Sheikh Zaria da YouTube mai suna Young Sheikh da TikTok da kuma sauran shafukan sada zumunta da ake amfani da su a harkokin yau da kullum. A karamakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من عبادك الذين يسمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. وبعد، إخوة الإيمان، السادات والأمهات والعلماء والآباء وسائر المتعلمين أمثالي، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara zagayo da mu wannan wata mai albarka mai alfarma, watan Ramadan, shugaban watanni, watan da aka saukar da Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah yadda muka farkon watan nan lafiya, Allah ka samu ƙarshen watan nan lafiya. Abinda za mu faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda mu gane ba muka faɗa kuskure Allah ka yafe mana. Wanda muke tare da su wancan shekaran Allah ka yafe, Allah sa kuma suka ga mu gidan gaskiya, Allah ka yafe musu. Wanda muke tare da su wannan shekaran Allah ka sa da mu da su ƙarshen mu ba wahala. Duk wanda ya zo gurin nan da buƙata Allah ka biya mishi bukatan shi, da duk wanda ya zo gurin nan da damuwa Allah ka biya mishi dukkanin bukatun shi, ya cire mishi damuwan nan tashi, jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan ban manta ba, a wancan shekaran kamar yadda aka gabatar cewa mun tsaya aya ta 139, kuma a wannan yau za mu tashi aya ta 140, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila. Alagamma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat Kanu hudan aw nasara qul a antum a'lamu am Allah wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, am taqulun, shin kuna cewa inna Ibrahim, cewa annabi Ibrahim, wa Ismail da annabi Ismail, wa Ishaqa da annabi Ishaq, wa Yaqub da annabi Yaqub, wal asbat da jikokin annabi Ibrahim, kanu hudan aw nasara, sun kasance Yahudawa ko Nasara. Allah ya ce qul ya Rasulullahi, ka faɗa musu, a antum a'lamu amillah, shin ku ne mafi sani akan Allah ko dai Allah ne mafi sani akan haka? Allah ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah subhanahu wata'ala ba mai bari ba ne akan abin da kuke aikatawa ba. To wannan aya tana da bayanai a ƙasanta, a ƙarƙashinta, amma kafin mu shiga bayananta ya kamata mu tunasar da junanmu da wata 'yar nasiha. To farko dai idan muka ɗau nasiha nau'i nau'i ce kuma kashi kashi ce. Akwai nasiha ga shugabanni, akwai nasiha ga malamai, akwai nasiha ga talakawa, akwai nasiha ga masu kuɗi, akwai nasiha ga almajirai irinmu. To idan muka ɗau nasiha ga malamai da shugabanni, to dama malamai su za mu sa su a cikin shugabanni ne saboda suna da mabiya. Amma masu kuɗi da talakawa da kuma almajirai ɗalibai, to in muka sa su a guri ɗaya sun zama su ne mafi yawan, kaga su ma daban suke. Kaga kuma in muka ɗau sauran su shugabanni kenan da su da malamai, su ma sun kasu kansu a kai ɗaya. Idan muka haɗa nasiha ga sauran mutane ga nasiha ga shugabanni, kaga cewa nasiha ta kasu kashi biyu, nasiha ga shugabanni ga nasiha ga sauran mutane. To amma yanzu za mu ɗau nasiha ga sauran mutane, domin cewa su mutane sun fi yawa akan shugabanni. To kuma mu nasiha ga sauran mutane akan abin da aka fi buƙata a kanmu shine mu zamana masu ɗa'a. To kuma ɗa'a ita ma uku ne, akwai ɗa'a ga Allah, ɗa'a ga manzon Allah, ɗa'a ga ulil amr, ma'ana shugabanni. Amma ɗa'an da za a fara yi duk a kowace ɗa'a, ɗa'a ga Allah shine a sama. To Malam Abul Lais As-Samarqandi ya ce idan aka ce ɗa'a asalinta abubuwa uku ne, amma za ka ji cewa ɗa'a ai tana da yawa. Su ne suka yi reshi wa'annan ukun, ta su ne duk aka yi reshika aka samu ɗa'a kaza kaza da kaza. Na farko akwai alhauf da kuma arraja, sai alhub. Suna da cikin ukun nan su ne ɗa'a ga Allah subhanahu wata'ala wanda suka yi reshi. Ka zamana kana tsoron Allah subhanahu wata'ala. To me alaman tsoro? Shine barin duk abin da Allah ya hana ka. Allah ya ce kakka sha giya, sai ka ƙi sha, saboda cewa kana tsoron ka je lahira ka gamu da Allah subhanahu wata'ala ya hana kai baka hannu ba. Na biyu shine arraja, kana ƙaunan dukkanin abin da Allah ya ce ai sai kai. Kaga mutum Allah ya ce ai sallah, yana kiyayewa musa ga lokacin sallah. Ba wai shi baya jin wani abu ba ne, ƙaunan ya samu Allah ne salin alin bai da komai akan shi, ya shiga aljanna lafiya lau. To saboda haka za ga mutum duk abin da Allah ya ce ai yana maza maza yin aikin shi. Saboda haka mu ma din mu zamana cewa duk abin da Allah ya umurta, kafin wai a ɗaya a ta cewa kaza da kaza, ka fara aikata wannan aikin, saboda kai ma ka zamana kana da'a ga Allah subhanahu wata'ala. Na uku daga cikin asalin da'a shine alhub, son garmurawa da Allah subhanahu wata'ala. Domin ka san in kana son aljanna ba za ka je duk abin da Allah ya hana ka ƙi hannuwa ba. Amma in dai kana son ka shiga aljanna, Allah yana cewa yi sai aka kai, bari sai ka bari. To me yasa haka? Kana son ka gamu da Allah ba tare da komai ba, ƙaunanka kuma zuwa ga Ubangiji. Saboda haka wa'annan abubuwa ukun, alkhawf, arraja, alhub, su ne uku na ɗa'a ga Allah subhanahu wataala, su ne asalin ɗa'a ga Allah. Sai duk suka yi gaishika. To an ce ɗa'a ga Allah da barin duk abin da ya hana.
Da barin saɓon shi. To ita ma saɓo asalinta uku ce. Na farko alkibir, girman kai, yana cikin laifi na ɗaya na farko da aka ma Allah subhanahu wata'ala. To idan muka ɗau Iblis, me yi girman kai lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a ma Annabi Adam sujjada, ya ce ba zai yi ba, ya yi girman kai. Shi ba wai sujjadan ba wahala take da shi ba, ba abin da take da shi, amma shi yana ganin khalaqata ni min narin wa khalaqatahu min ɗin. Ta wanda aka halicce shi da wuta, wai yana ganin wanda aka halicce shi da taɓo zai tsaya mishi sujjada. Ai su mala'iku ba ya fi mala'iku ba ne, amma su me yasa suka yi? Sun cire girman kai. Amma shi ya cire girman kai? Bai cire girman kai ba, kawai sai ya tsaya. Gaskiya shi ya yi kaɗan a ce wannan wanda aka yi da taɓo ne zai tsaya kawai yana son kai mishi yana mai sujjada. Sai yana ganin kawai kunyata ne, sai ya ƙi, sai Allah subhanahu wataala ya la'ance shi. To na biyu daga cikin saƙo ga Allah subhanahu wataala, alhirs, kwaɗayi yana halakar da mutum. Kuma shi ma kwaɗayin nan ya yi reshika nan, da kwaɗayi mutum zai je ya sata, da kwaɗayi mutum zai sa ya kisa. An baka wannan, an ba wannan wannan, Allah ya ba wannan gida, Allah ya baka mota. To gida sai kaga ya kamata ai gidanka akwai mota, kwaɗayin mota sai ka je ka sace motan shi kasa a gidanka. Kaga wannan yana da gate, kai naka ƙofa ne, ba dama ka shigar da motanka. Kwaɗayin zamana gidanka mai kyau, ka sato gate. Kaga wannan me zai halakar da kai? Wannan kwaɗayin da kake yi, kwaɗayin duniya, to wannan abin zai halakar da mutum. Yana cikin laifuka na biyu da aka ma Allah. Da ma kwaɗayin a gurin Allah kake yi, to Allah zai so haka. Komai in ka ga wannan yana da shi, kai ba ka da shi, sai ka koma gurin Allah ka roƙe shi, Allah ka bani, Allah ka bani. In Allah bai baka ba, to ka san fa Allah ya amsa addu'anka. Amma mutum ya ce shi Allah ya yi addu'an, ya yi addu'an, Allah bai bashi ba, shi in ba wahala ba abin da zai. To ko kaga in ya in ma Allah ya amsa, to nan abin nashi yanzu Allah yake ce mu haka, to fa yanzu ya rasa abin nan. Akwai waɗanda za su yi addu'a a duniya kwata-kwata ba za a amsa musu shi ba ma sai an je lahira. To su kuma sai ka ce me, ka ce ka yi addu'an ba amsa ba, wannan sai ma an je lahira ake amsa mutum. To ka gani, saboda ka duk addu'an da kai ka sa a ranka kawai Allah ya amsa, kuma ka zama ne kana kwaɗayi a gurin Allah ba a gurin mutane ba. To idan a gurin mutane ne ko kuma kwaɗayin duniya, to zai halakar da kai, kuma yana cikin laifuka na biyu da aka ma Allah subhanahu wataala. Domin Annabi Adam ai shi ma kwaɗayi ne sai ya fita aljanna, saboda Iblis ya ce musu kai wancan bishiyan ku ci ta kura, Allah fa yana so ne kar ku dawama kuma ku daina cin daɗin ku. Ka sai yanzu mutum aka ba shi duka ɗakin nan, kaga zai ji daɗi saboda ya san gurin kwancin shi da inda zai dinga kwana. To amma baya cin abinci, kaga akwai damuwa. Sai aka ce kana da gida zaka dinga zama a ciki, kuma ga kayan abinci sai wanda ka ce kana ci, amma wancan kofan ka bi ta. Ka gani, sai Iblis ya zo ya ce musu kai kuna so ku ci gaba da cin daɗi? Suka ce eh. Kuna so ku dawoma a wannan gidan aljannan? Suka ce eh. To kun san ya za ku yi? Inda Allah ya ce kar ku je, to baya so ne ku dawoma, amma in kuna so ku dawoma ku je ku ci ku ga. Sai suka je suka ci, sai suka yi 2-0, cin daɗi da kuma dawoma a ciki. To sai wanne za a yi? Kaga ba kowa, duk ya sa su gasa. Da ba su da wannan kuɗin sai ci a mu duk wannan ga abinci ga komai ga komai, sai mu tsaya kawai mu ci wannan bishan ya ƙara mana me. Amma kawo kuɗin da suka yi sai yasa suka fita aljanna. To wannan kaɗayi shi mana cikin na biyu daga laifuka da aka mawa Allah subhanahu wata'ala. To na uku na cikin laifuffukan da aka mawa Allah subhanahu wata'ala, alhasad, hassada. Hassada babban abu ne, ka zama kana mutum hassada. Kai Allah ya baka mota, kai kuma Allah bai baka komai ba, sai ka mishi hassada bisa ga nashi, shi kai ya samu kai ka samu. Kuma akwai bambanci da shi da cewa kishiya, kishin abu. Yanzu kai kana da ɗani ban da shi, mai ake cewa sai na fara kishi. Ba wai sai za a da'a ne Allah su ana haka mutu ne in samu ba. Shi kishi shine kai ma Allah ka sa ka samu naka. Yanzu mun yana da nashi ɗan, kai ma kana da naka ɗan.
Ba kuma a ce ai kishi shi ma hasada saboda ai kana dan nuna wani abu haka haka ba. To shi da hasada akwai bambanci. Hasada shine ka gummace shi ya rasa kai ka samu, ko shi ya dinga maka hasada kai ka rasa shi kuma ya samu. To wannan hasada ne. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum alhasada fa inna hasada ta'kul hasanat kama ta'kulun nagal hadaba. Manzon Allah ce na hane ku da yin hasada, domin ita hasada tana cinye ayyuka kamar yadda wuta take cin kirare. Sai dai kaga ka iya sallah, ka iya zakka, ka iya komai da komai, in dai bin Allah ne ka iya, amma sai kaga kai ka je lahira an ce ina ayyukanka, a ganka baka da kowane aiki. Ka ce to kai ai fa kana yin sallah, kana zakka, baka shan giya, baka kaza, to kai ko me to yi maka aikin nan? To hassada shi tsaf zaka ganka fanko baka da komai a ranar tashin alkiyama. Saboda me ja maka hassada? Saboda haka hassada babban abu ne, bayan hassada sai dai ta cinye wa mutum ayyuka, shi bai san ta cinye mishi ba, sai dai waye gari ya gabe da komai. Saboda haka mu kiyaye misalin hassada. To kuma idan muka ɗau hassada, ‘ya'yan annabi Adam, Ƙabilu da Habilu, ai shi Ƙabilu ya ga ba an sa zakkan shi ba, shi kuma Habilu an ansa zakkan shi. To sai Ƙabilu ya ji haushi, sai ya ce to kai me yasa aka ansa naka zakkan, ni ba an sanawa ba? Sai shi da abin da ya sani, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah dai yana karɓan kowane abu ne daga masu tsoron shi. In kai ne dan ganin ido, ai Allah ba zai ansa naka ba. Sai kale shi a lokacin, je kale shi, je ga duk abin da aka yi Allah yana ansa shi. Masu sabab bai gane ba me dalilin haka, yaya bai fi kani hankali ba, shi tunanin shi kenan ai yaya zai fi kani komai ma da komai, kuma sai an sana kani a kale yaya. Sai ga cewa ko yana yi wani abu ne haka, sai fara mishi hassada. Da ya fara mishi hassada har ya je kashe shi, ai shi Kabilu gashi nan auta, me ya ja mishi hassada. Saboda haka ita ma hassada tana cikin laifuka na uku da aka mawa Allah subhanahu wata'ala. To bayan hassada mun gama da da'a ga Allah subhanahu wata'ala, biyayya ga Allah uku, rashin biyayya ga Allah uku. To mun gama da da'a ga Allah, sai kuma da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan muka ɗau da'a ga manzon Allah, shine kalmana kana bin duk abin da manzon Allah ya ce kai, duk abin da ya ce kanu kanu, shikenan da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In manzon Allah ya ce kai, sai aga kana yi. Amma in ya ce ka a sha giya, sai ka ce kai zan iya kuwa, na daɗe ina sha, amma gaskiya zan iya ba zan iya ba. Ka kai ba masoyin manzon Allah na gaske ba ne. Ba ka dinga cewa ai mu ne masoyan annabi, Allahu ga mu nan fa mun zo mu ne masoyan annabi. A'a, masoyin annabi a baki, amma a rai yana cewa yi yi bari bari, shine masoyin annabi. Ba ka dinga faɗa a baki ba, kamar yadda wani mawaƙi ya ce lau kana hubbuka sadiqan la da'atahu innal muhibba liman yuhibbu mudi. Da a ce san da kake mawa mutum da gaske kake kana son shi, to da duk abin da ya ce kai za ka yi. Domin duk masoyi duk abin da masoyin shi ce yi yake. Mutum ka ce masoyinka ne ko abokinka, sai ya ce ba ni kaza, ka ce to gashi, ansa ka ansa. Amma ko wanda in ya ce ba ni kaza, sai ka dinga cewa shi wannan kullum sai na bashi abuna, ya iya ta kowa mutum, amma sai ka bashi. Ka gani kana nuna dai kana son shi, amma ba san haƙiƙa kake mishi ba. Ko kuma an hana shan abu, sai ka jira dare tana yi, da safe ka ji cewa manzon Allah an ce za a zo a huɗu ba a hana shan giya. Akwai mu'minan da a lokacin su ko ba za su ƙara shan giya ba har a ma faɗa wannan magana. Amma akwai wanda zai siyo tulun giya ya sha ya sha ya sha ya sha, sai ya ji ya ƙoshi tam. Safiya ta yi an ce a daina sha, to ya dai ƙwalƙwala na ƙwalƙwala yana nan yana ta bugawan shi. To ka gani ana cewa ka ce kai daga yau ba kai ba ita, ka gama shan giya. To wannan shine da'a ga manzon Allah, yana cewa kai ka yi, yana cewa ka bari ka bari. To saboda haka shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma na haitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tu. Ina cewa ku bari kai ku bari, ina cewa yi ku yi, ku gwadon ikon ku. Amma ka ce kai fa kana tunanin zaka iya zaka iya, duk wannan ba magana bace.
In dai manzon Allah yana ka kanu in ya ce kai kai. To bayan da'a ga Allah, ga da'a ga manzon Allah, sai kuma da'a ga ulil amr, da'a ga shugabanni. To kuma akan da'a ga shugabanni, akan ya kamata mu zo muna da'a ga shugabanni fa, so da su ne shugabannin, sai abin da suka ce ne. To amma abin da aka fi so da wanda ake shugabanci akan shi aka fi shi a san wa da'a, ji da bi. Ka zamana duk abin da mutum ya ce ka yi kana yi, in ya ce ka bari kana bari, duk abin da shugaban ka ya ce kai kai. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sam'u wa da'a alal mar'ul muslim fi ma ahabba wa kariha. Cewa biyayya ga shugaba fa ya wajaba ne akan musulmi. Kana son abu ko kana kin shi, kana ƙi kana so, in shugaba ya ce kai kaza sai ka yi shi. Amma fa in dai ba sabo ba, kai ya zo ya ce to ga sauƙi nan ya zo, ai a buɗe mishi ƙofa, sai ya ce to kowa ya kashe kanshi, ce eh a ba za ku yi ba, Allah bai umarce mu ba. Amma kana da shugabancin ka fa, kar ka ga mu wulaƙanta, kana da shugabancin ka, amma mu Allah bai umarce mu da mu haka ba. Ga da'an Allah, ga da'an ko ne a sama, ai da'an Allah ne foko, sai mu ba Allah. Ya ce cewa kana da matsayinka, to amma kuma Allah ya ce kan to ka gani. A wata wayan an ce fi isirka ko isirka, kana farin ciki ne ko kana cikin damuwa, kana bakin cikin babu cash, ka ji an kawo maka wata ka'ida sai ka ce kai yasa ina moni babu, an ce maka ga ka'ida dole sai ka yi, ko kuma ka rasa za ka yi. To haka nan za ka yi irin naka, ka je ka mai ƙarugo ne ko me za ka yi, ka dai ka cika musu ka'idan su, kai me suke so. Saboda manzon Allah ya ce a bi su, kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu adi'u la'a wa adi'u rasula walil amri minkum. Ba ka ce wallahi ba zan yi ba, ina fushi da ban samu ba, ka zo kana cewa in yi kaza. In ka ce za ka yi haka, to kai za ka jawo ma kanka bala'i. Saboda jawo bala'in nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu bi shugabanni, mu bi shugabanni, saboda in ka ce za ka yi da su akwai waɗanda azzalumai ne su, kai za ka sha wahala ba ruwansu. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Malam Umar bil ma'asiya, matukan ba saban Allah ya umarce ku da shi ku aikata ba. Kuma yanda wata rana a lokacin Hajjaj, mun dai san Hajjaj aikata aikatan da ya a lokacin shi. To sai yaƙi dama sun yaƙi ne tsakanin musulmai da musulmai, sai aka kawo ribatattun musulmai aka ce to za a yi da su. Sai ce yanda za a yi da su shine duk abu ba a kashe su. Dama akwai Sa'id bin Jubair, sai Sa'id bin Jubair ya ce a'a shi ba za a yi haka ba. Sai ya ce kitabullahi al-aziz amma gabi da a tulil amr, kai baka sani wani Allah bai ce a ɗi'u Allah wa ɗi'u rasulu ulil amr ba, na ce a kashe su, ka ce a'a ba za a kashe su ba. Sa'id bin Jubair ya ce mishi laysa fawqa da'atullah, ya ce mishi kitabullahi al-aziz amma gabi da ulil amr. Shi kuma Sa'id bin Jubair ya ce laysa fawqa da'atullah, ai ba wai dan Allah ya ce a biyu ku ba, ko kuma Allah ya ce kan mu kashe mu zo mu kashe ba, bai tsaya a saman da'a ga Allah ba. In dai Allah ya ce mu kan mu kashe, kai ka ce mu kashe, to nawa za a bi, nawa za a bari? Sai ce naka ne za mu bari mu dauna Allah, ba za mu kashe ba. Allah ya ce ka kashe, kai kuma ka zo ka ce a kashe. Sai Ibn Jubair ya ce gaskiya shi yana ganin ka a kashe saboda cewa Allah bai ce mu kashe junan ba, kuma musulmi da musulmi kawai ka ce a kashe su. To ka gani wannan ai sako ya umurta da ai. To amma manzon Allah ya ce a nan ba maganan da in dai saban Allah ne. Domin wata rana wato da Sayyidina Ali radiyallahu anhu ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wasu runduna na yaƙi, sai ya aika komanda shugabansu. Sai dama mun san cewa shi shugaba sai yanda yayi, in ya ce a tsaya wancan su je can, sai yanda ya ce kawai sai ya ce a dakata. Ana dakatawa ya buga wuta, sai ya ce ku zo ku shiga. Su za su so su shiga kenan. Sai suka ce sa za mu shiga, mun biyayya gare ka, muna tsoron wuta, muka biyayya gare ka, wai kuma tsoron wutan nan da muke kai kuma sai ka zo ka samu a kanta a cikin ta. Yace ka a wannan ba zai ma ɗau hankali ba. Su wannan suka zo shiga, sai suka ce a ba za a shiga ba. Wannan ya ce, shi ma ya ce, wannan ya ce, a taƙaice kowa ya ki shiga.
Aka kai labari zuwa ga manzon Allah. Manzon Allah ya ce waɗanda suka zo su shiga, da kun shige ta to da za ku dawo a cikin ta, za ku dawo har ranar alkiyama kuna cikin ta, kuna can azaba. Saboda me? Ai saban Allah ne. Amma waɗanda suka ce ta za mu shiga, su kuma manzon Allah faɗa musu magana mai daɗi. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la da'ata fi ma'asiyatillah, inna ta'atu fil ma'ruf. Ku da kuka ce ai Allah ya ce na ai abu shugabanni, ai da'a ga shugabanni abin alkhairi ne a ma'ruf, ba a shari ba. Ya ce ku kashe kanku, ku kuma sai ku fara kashe kanku. Ko ya ce ku shiga wuta sai ku shiga. Ai da ma a ce wani ka'ida ne nashi can Allah bai mai magana akan ta ba. Ko aka ce dole yanzu in mutum zai shiga ƙasar nan sai ya yi katin ƙasa, to wannan ka'idan su ne, ba sai kai ba. In ka ce ba za ka yi ba fa, to ka saba mu shugabanni kuma ka ba abin da Allah ya ce ba. Amma normal kawai sun ce maka sa'a mu Allah, wannan ne ba za ka yi ba. Ko aka ce maka duk wanda zai shigo wannan garin sai ya tsaya an ba shi tulun giya a gaban su ya sha ya fita. Allah ya ce mu sha giya, za mu ce kuna da ɗa'an ku, za mu tsaya muku a hanya, amma fa ba za mu sha abin da kuke so mu sha ba. Allah bai ce mu ba. Kaga anan yanzu Allah ya ce babu da'a. Kaga duk wa'ina jin suna nuna mana cewa da'a da ake muwa shugabanni ana musu da'a ne in dai ba abin shari bane, amma in abin ka'idan su ne can dole sai kai. Sannan na biyu daga cikin haƙƙin shugabanni da ya wajaba a gare mu sauke musu almunasaha bi taqdimin nusi lahum wa du'a lahum. Mu zamana muna musu nasiha, ba mu dinga cewa ƙato da shi, shi bai san iyayen shi su musu nasiha ba, ya zo yana hana mutane kuɗi, ya ƙi sakin kuɗi, ya kaza, an ƙi mishi nasiha, ana ƙale shi, ba a mishi addu'a, lallacewa zai yi. Kakku sha aiku ba iyayen shi bane, ya je can shi ya sani. To wallahi a dinga mishi addu'a, don in ba a mishi addu'a to wallahi ku ne za ku bani niya. Shi fa uwan shi international ne, ku ta shan azaba. Sai mutum kaga yana cewa Allah ka bashi da kanshi, Allah bashi da kanshi. To kai Allah mala'iku za su ce amin, kai ma walaka. In kila ma Allah zai kale ka, ku biyu zai kale ku, kowa yana kallon kowa. To ka gani, amma in ka ce Allah ka taimake shi, ko ba ka son mutum ka dinga nuna mishi Allah ba shi sa'a. An ce maka wane ne ya ci, kai kuma ba ka son, sai ka ce Allah ka bada sa'a, shikenan ka huta abinka, sai kai shiru. Wannan maganar za ka yi, kila Allah zai sa ita ce za ta sa a samu zaman lafiya a cikin ku. Amma kowa ya dinga cewa Allah ka fashi da kanshi, Allah ka sa in ya fita ba zai dawo ba, Allah ka mishi kaza, Allah mishi kaza. To wannan ku za ku sha wahala. In Allah ya ansa addu'an ka, to kai ma fa mala'iku za su ce maka walaka, kai ma sai ka sha ta. Saboda haka mu dinga mu shugabannin mu addu'a, muna musu nasiha. Ba su wuce nasiha ba fa, kan mu dinga cewa ƙato da shi, shi bai san me ake nufi da nasiha ba. An yi na farko bai ji ba, an yi na biyu, an yi na uku, an yi na hudu, duk bai ji ba. A dai ci gaba da yi, don kuna bari ko wanda daɗi ma zai ji. Amma in kuka nace kuna ta nasiha, akwai wanda in wani abu zai muku shi da kanshi ko wasu za su muku, sai ya ce ka gaskiya na ga sun nuna cewa suna buƙatan abin nan, muka ce za mu sa abin nan ya faru, gaskiya ba musu adalci ba. Kaga wannan nasiha da kuka musu za ta yi amfani a tattare da shi. Amma kuka kale shi, to ko za ku sha bala'i. To akan yin mishi nasiha za mu ɗau hadisin nan zana sallallahu alaihi wasallam ya ce addinin nasihatu. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa li rasulihi wa la immatil muslimina wa ammatin. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinin nasiha, cewa addini nasiha ne. Qulna liman? Mutu ya rasulullahi, ko nasiha ga waye? Qala, sai ya ce lillahi wa likitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin. Shine abin da muke so mu ji ga shugabannin musulmai, su ma fa a dinga musu nasiha. Ba a ce ai ya san me ake nufi nasiha, ya san me tausaya ma talakawa, wai a kale shi da kanshi. Wato a dinga mishi nasiha. Wannan shine haƙƙi na biyu na shugabanni akan mu, ya waje mu cika musu. Na uku, nusratul imam fil haqq, mu taimaki shugaba idan ya ɗau hanyar gaskiya. Kun kai mishi ƙara, akwai mutanen da suke damun ku a ƙasan ku, sai ya ce to a faɗa ma ma'aikata a shirya a je a yaƙe su. Sai kuka sa mishi kasala, sai kuka ce gaskiya in fa za a je, sojoji suka ce muku gaskiya za a kashe mutane da yawa, Kaga zai ƙara mishi hazaƙa? Ku sai ku ce muna tare da kai, gaskiya dai a je a gama da su saboda sun taka mana. Sai kuka dama ai shi mutum kana sarki ko kana shugaban ƙasa, kai yanzu ka tsaya mutane su ta baka labari kana ji. Ai kawai da suke tare da kai ne in ka sun yayyaɗa maganan, to kai ma ka san a duniya a yaɗe yake. Amma aka daina baka labarin su, me zaka tunani? An gama da su. To ka gani kai tunanin an gama da su, amma duk da kana nan dai misali ga aje, sai ga suna ƙara nuna maka gaskiya in za a je za a samu matsala. Me za ka yi? Sai ka ce gaskiya kai ma ba za ka je ba. To kaga an fasa abu kenan. Amma in kuka ƙara hazurta shi a daije a je kai huɗu ba, mutane suka ce muna tare da kai, za mu je ko me zai faru da mu, a je a taimake mu a gama da wa'annan mutane. To kaga me aka yi? Taimako aka yi. To wa'annan su ne Allah yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Ku taimako ne a gaskiya, ba ku taimaka akan yadda za a rushe gaskiya ba da saƙo ga Allah ba. Wa'annan sun yi taimako mai shari'a, muna tare da kai, a je a gama da su. Su kuma wa'annan suna nuna cewa a'a ka aje. Ai shi zai fi ɗaukan wa'anda suka fi yawa ne, sai ga wanda suke da yawa ka aje, ka aje, ka aje. Kuma ya zama da zuwa mayaƙa ne su. Kaga mayaƙa ai su sun san kansu, sun san in wa'ancan sun fi su ko wannan sun fi su. Kaga in suka mishi haka zai ji kasalan yin aikin. Saboda haka ya kamata mu zama mu muna taimakon shugabanni akan ɗaukaka gaskiya. In za a yi gaskiya mu ce eh muna tare da shi akan haka. To na huɗu daga cikin haƙƙinmu da ya wajaba a gare mu sauke shi akan shugabanninmu, luzumu sabr inda zulmin wallat. Mu lizumci haƙuri in shugabanni suka zalunce mu. Mai haƙuri. In ka gushe ma gidan mutum gida, me zaka mishi? Ka washe kuɗin da zai zo na a gida. Ka ce to kuɗin ka nawa ne, kuɗin gidan ka nawa ne? Ka ce dubu kaza, sai ya ce gashi je ka, ka je ka gina wani. Amma kakka hanya kaza, in ka ƙara rushewa za a yi. Kaga wannan ba adalci ba ne? Amma bai baka komai ba, yana kallon ka. Ya ce to malam za ka fita ne. Ka ce to Alhaji na fito, sai rushe gidanka tas. Yana kallon ka sai juya da motar shi. Bai baka komai da za ka je ka ƙara gina wani gidan ba, kuma in ma yana da wani gidan bai baka ba ko ka haya ya kale ka da kanka. Wannan mai dan Allah zalunci ne. Sai kai mai haƙuri ka bar shi a ranka. Amma in ka ce wallahi ba zan yadda ba, ni sai na kai ku ƙarshe. Ka ce za ka fito musu, zai sha wahala? Kai za a cuta, kai za ka sha wahala. Domin su suna da makaman yaƙi, kai ba ka da komai. Akwai wanda abun ba zalunci ba ne, mutum ne yake ganin abun zalunci ne. Amma in ya ce zai fito, to shi zai sha wahala. To suna da makami, kai kana da dutse, dan Allah za a cuta? Kai za a cuta. Kai kana jefa dutse, kana da ɗan gwafa ɗinka kana harbawa, su kuma makamai suke da shi. Harbin ka kawai za a yi, ka gama aiki. Ko in ban da ma mutum bai da nan, kana ganin an kashe ɗan uwanka ya ba zai ƙara aiki a duniya ba kwata-kwata, ya yi tafiya, sai kuma kana ƙara yanzu ka ƙara shirya. To in mutum ya mutu a wannan ba za ku ce ga ɗan abin ai shahidi ya mutu. To ka sani ba shahidi ya mutu ba, Allah ya san a wani addini ya mutu. In kuma ku kun san a ina ya mutu, ku kuka sani, amma dai mu ba addinin musulunci ya mutu ba. To ka gani ba za a ce ai zaluntar shi suka yi, ya zo zai gama sun kashe shi ya mutu shahidi. To ba shahidi ya mutu ba. Yanda jahiliya suke mutuwa ba su ba addini, haka zai mutu shi ma ba addini. In an ce musulunci ma mu dai mu san wani musuluncin ba, amma dai addinin bai mutu addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man marra amin amirihi shay'an yakrahu falyasbir fa innahu man faraqa al-jama'a shibran famata fa ta jahiliya. Ko hanya yake zai ɗaya ɗaufansa tuƙa ɗaya, kai kana so ka je ka bar jama'an musulmai aka gama da kai, to ba shi dai ka mutu ba, ka mutu mutuwan jahiliya. To kaga duk abin da aka maka riƙe shi a zuciya ko ya haƙuri. Duk abin da aka maka gale kawai ka sa shi a ranka kai haƙuri. Wannan shine haƙƙi na huɗu na shugabanni da wajaba a gare mu mu sauke shi. Na biyar da cikin haƙoƙin shugabanni da wajaba a gare mu sauke shi, da'atul umara wa in mana huquq. Dole mu da'a ga shugabanni ko da sun hana mu haƙƙin. Shugaba ne ya ƙi ba mu haƙƙin, To me za mu yi? Za mu ce ne mu haɗu wallahi mu ce ba mu yadda ba. To in kuka yi haka, ku za ku sha wahala. Ya muku duk ya sun ƙwace muku haƙoƙinku, ku haƙuri. Ga kuɗin gwamnati suna sacewa, ga kuma kuɗinku na shaguna ana ansa. An ce in dai kai shago duk a kwana ɗaya sai ka dinga bada 1,000, kwana ɗaya 1,000. Wannan wani irin abu ne? Su suna sacewa suna samu. To kai ina haƙƙinka? Ai akwai haƙƙinka a kuɗin gwamnati, to ba sa baka. Me haƙƙinka? Kuɗin gwamnati an hana ka, kai kuma na hakan sun zo suna ƙwace maka. Kaga me za ka yi? Haƙuri za ka yi. Amma in ka ce baka yadda ba, kai za ka fito. Manzon Allah yana gudun mana haka ne, mu sha wahala. Domin akwai waɗanda su ma fa suna wahalar da shugaba. Akwai waɗanda har yau shugaban ƙasansu sun ba su wahala, shi ya ba su wahala. Baya zama a ƙasa ɗaya. Yau ya zo na nan, gobe ya zo na nan a daji, saboda yana tsoron su mamaye shi. Amma shi yayi da su, shi ma duk ya fata-fata da su, amma bai yi mulkin yadda yake so ba. Su ma ba su zo na da 'ya'yansu yadda suke so ba. Ba shugaba a ƙasan, ba su ba abinci, sai dai mutum ya je can wani ƙasan ba riga ya je ya tabara akan abinci. To kaga irin wannan su sun wahala, shi ma ya wahala. Saboda haka amma su sun fi shi ayi wahala. Saboda haka mu kiyaye, mu zama na cewa muna haƙuri ko da sun ansa mana haƙƙin mu mun su da'a. Kamar yadda aka waito daga Salimata bin Yazid, cewa ya ce ya Nabi Allah, ara aita in qamat alaina al-umara yas'aluna haqqahum wa yamna'una haqqana fama ta'muruna fa'agada. Cewa wani sahabi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, shin kana ganin ka ba mu labari ya zami? An sa mana shugabanni ne sai su dinga cewa ina haƙƙinsu, mu kuma ba sa ba mu haƙƙin. Ya Rasulullahi, ya zami da su? Shi yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fellata kubi ku je ku gaba gaba da su. Ko abin da yake so manzon Allah ya ce mishi kenan. Sai manzon Allah bai ce mishi komai ba. Manzon Allah ya kawo da kai ya ƙara dawowa da ya ce ya Rasulullahi, ara aita in qamat alaina al-umara yas'aluna haqqahum wa yamna'una haqqana wa ta'muna. Shin za mu je mu yaƙi ne ko me? Manzon Allah ya haka ya ƙara dawowa, ya haka ya ƙara dawowa dai a sai Ash'as ya jayo shi ya ce ka san me za ku yi? Ismu uwa di'u. Shi ba balagi ba ne. Manzon Allah tun da haka sai ya zo na ya gane abin, ba abin da za ku yi. Sai ya ƙara dawowa, amma shi As'as tun da shi balagi ne ya san balaga, sai ya ce a'a, za ka ji abin da suka ce maka kuma za ka bi abin da suka ce ka yi. Abin da ke kanku na kanku, abin da ke kansu na kansu. Saboda Allah ba ya ce ku ba su haƙƙinsu ba? Eh, kun ba su, mun ba su. Su sun ba ku? A'a, ba su ba mu ba. To ko kaga in dai ba su ba ku ba, ai za a je lahira, Allah zai tambaye su. In sun ba da ma sun san sun ba da, in ba su ba da ba ai su ma sun san ba su ba da ba. Saboda haka kawai za ku ji ku bi duk da haka. Ya ce a yanzu ya gane. Ce to shine abin da za ku yi. Shi har ya gane abin da manzon Allah yake nufi. Na shida daga haƙƙin shugabanni ne wajen mu sauke a kansu, zumu jama'atul muslimin wa imamuhum inda surul fitan. Ka zama na kai kana da shugaba, sarkin kana tare da shugabanka na asali. In mutum ne dama ya zo ya nuna ya ansa mulki ta ƙarfi da yaji, yaƙi ya yi, ya gaggama da ku, ya zama na shine shugaba. To kaga duk da zaman shi shugaba, ba za ku ce shi fa da yaƙi ma ya samu, ba mutanen da suka zaɓe shi ba, ba da intikhab aka zaɓe shi ba, kawai ƙarfin mulki ne ya yi ya ƙwace mulkin. Sai ka ce kai gaskiya ba za ka mishi ɗa'a ba, asalin shugabanka za ka tsaya da shi. Sai ka ga ɗan shugabanka ya dawo, ka ce wai za ka koma gurin shi, ko a hanya aka kashe ka, to ka mutu mutan jahiliya. Saboda mutum zai ga cewa ai wancan shi azzalumi ne, da zalunci ya ansa mulki, ko kuma da an ba an kashe ku, amma da aka kashe ku sai mutum ɗaya ya ragu a cikin ku. Wai kuka ragu, wai kuma ɗin kuma samun ku ragu, wai kuma ana so a bi ta kanku. To sai kuka ga wanda suka fi adalci, sai kuka ce to gaskiya za ku samu wani guri kuma ku zama na kuna hukuncin ku irin na da, amma an ya ku dinga bin wancan zalunci zai dinga muku. To sai kuka tashi za ku je ku dolen ku, Ba shine sarkin ku ba, kuna so ku je ku bi wani duk da wuƙa ya samu mulkin nan, kawai ku bi shi, kar ku mishi wani abu, domin in kuka tanka to aka gama da ku. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya mutu a wannan in halin ya mutu mutuwan jahiliya ne. Ba za a ce ai shahidi saboda wancan azzalimi zai je gurin masu adalci, ai kaga to ba wani ya mutu shahidi, ba shahidi ya mutu ba. Saboda haka na shida kenan. To na bakwai daga cikin haƙoƙin shugabanni da wajen mu sauke, adamul khuruj alaihim wa adamu kashfi awratin. Mu daina gaba da gaba da shugabanni, mu ce su ce kan mu fito mu cika hanya, mu ce mu sai mun cika. A sai kun cika, suka ce to in kuka fito mun ku sai mun koma da ku, kuka ce aje kuma a shiga kuke da su, kuka yi gaba da gaba da su har aka gama da ku, ba za a ce tas mutanen duk a shaidai suka mutu. To ba a shaidai kuka mutu ba, a can wani abin kuka mutu, amma dai ba a shahidai ba. Saboda haka wanda ya bari aka shi a nan to ba a shaidai mutu ba, addinin musulunci mutu ba. To kuma adamu kashfi auratin, mu daina buɗe sirrikan shugabanni, mu je mu dinga cewa gaskiya mu kaza, ai sarkin mu kaza ne, asalin shi dan kaza dan kaza dan kaza dan kaza. Ba wannan ya zama shugaban, sai mu je muna tuna mishi asiri. A'a, to Allah ya ce kan yi wannan, Allah da kanshi ya ce kan yi wannan. Kuma dalilin yin haka dan mu tada masifa da bala'i, mu je mu ce ai shugabanmu namu baya da amana, baya da kaza, baya da kaza, an je an zaɓe shi, gashi nan mutane, gashi nan kaza kaza kaza. Sai mutane suka ce wallahi muna tare da kai, muna tare da kai, muna tare da kai. Sai shi shugaba ya ga cewa kai ai mutanen sun koma gurin shi, me zai ji? Haushi zai ji. Ya ce to shi ko sai ya yaƙe ka, kuma in ya je zai yaƙe ka za ka sha wahala, za ka jujjugu iya jujjuwa. To don me ya haka? Don ya tara fitina kawai. To duk wanda ya haka to ko Allah subhanahu wataala ya faɗa musu na kansu. Allah ya ce innal ladzina fatalul mu'minina summa lam yatubu, innal ladzina fatalul mu'minina wal mu'minati summa lam yatubu falahum azabu jahannam. Ka duk wanda suka yi haka suka faɗa asirin mutum ba ɓoye yake ba, Allah yana ɓoye mishi asirin shi. To in zai ba kai ka buɗe shi ba, su wani shi kuma ya buɗe maka, ba mahaifinka ba, ba kowa naka ba, me kake tunanin mutum zai mishi? Wai ya ce kai asalin ka ɗan kaza ɗan kaza ɗan kaza ɗan kaza, ba ka da kaza ba ka da kaza, kana tunanin zai baka ka aga numfashi kwa? Kaga da a ce ɗaukan numfashi yana hannun shi ne, su da ko zai taɓa ƙare ka ba. Amma da baban shi ne, ko waɗanda ko imani ba su da shi, ko gamawa da kai za su. To saboda haka ka zama ba ka buɗe asirin shugabanka, domin in kai haka Allah subhanahu wataala ya ce walahum azabu jahannam. Saboda haka mu kiyaye. Na takwas daga cikin haƙoƙin shugabanni da wajaba a gare mu cika shi kuma mu sauke shi, hubbuhum. Mu zamana mu sa zuciyar mu koya mu gama wannan muna son shugabannin. In baka ma son su, ka sa kanka ka zamana kana son su. So da cewa in baka son shugabanninku, su ma ƙinka za su dinga yi. Kuma an suka ƙika sun zama a shigagayin shugabanni. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khiyawa immatukum allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tubghidunahum wa yubghidunakum, wa shirawa immatukum allazina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa la'anunakum. Cewa fiyin shugabanninku su ne kuke cewa muna son ku, wallahi sai su ce kuma muna son ku, su ce Allah ka muku albarka, sai su ce kuma Allah muku albarka. Kaga su ne fiyen al'umman shugabanninku. Amma shugabannin da kuna cewa Allah ka tsine muku, sai su ce kuma Allah tsine muku. To kaga ba zaman lafiya. Ko ku ce kai mu kuke ce masu ma, sai ce ai mu ne ma ya kamata ka kuce ma. Kaga ba wanda zai so kuwa, ba su muku abin da kuke so ba. Saboda haka mu zamana cewa muna son shugabanninmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da haka. To kuma wa'annan takwas ɗin su ne haƙoƙin shugabanni da ya wajaba a gare mu mu sauke shi. Ji da bin abin da suka ce, da kuma musu nasiha, da kuma taimakon su a gaskiya, da kuma lizimta haƙuri, da kuma ɗa'a ga shugabanni, sannan kuma lizimtan jama'an musulmai, kuma da daina fita kai gaba gaba da su, sannan ka zamana kana son shugabanni. Wa'annan su ne haƙoƙinsu A kanmu. Saboda haka Allah ka ba mu ikon cika wa'annan haƙoƙi, kuma idan muka samu wani lokaci za mu faɗi haƙoƙin mu waɗan akan shugabanni. Ba kawai za mu ta musu aiki ba ne, musu kaza musu kaza, su ma ba su mana komai ba. Su ma akwai abin da za su mana. Idan muka samu wani lokaci za su bayani akan wannan. To Allah subhanahu wata'ala ya ce, malaman ƙira'a suka ce idan ka ce am taquluna, ka karanta da ta'un taquluna, huwa qira'atu Hamza wal Kisa'i wa Asim wa fi riwayat Hafs. Idan mai alaran mai ce am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kan hudan aw nasara qul a antum a'lamu am illah, har zuwa ƙarshen wannan aya ka karanta am taquluna, to kira'an Malam Hamza ne da Malam Kisa'i da Malam Asim, amma fa kira'an Hafs. To in ji malamai suka ce ka tabbatar a kira'an Hafs kai faɗa am taquluna, amma in ka ce am yaquluna, kan ma a ce wani kira'a kai ka ce ai kai Warash kake yi, a Warash ba ta shiga am taquluna ba. Wa qala Imam Qutabi qira'atu habita hiya ahsan li'anna al-kalam muttasiqun ka'anna al-ma'ana atahajjuna fillahi wa rabbuna am taquluna. Ka gane yanzu da Allah subhanahu wataala ya ce, Malam Imam Qurtubi ya ce cewa am taquluna yafi kan a ce am yaquluna, domin am taquluna yana da alaka da qul atahajjuna fillahi wa rabbuna wa rabbukum. Yanzu Yahudawa ne suka ce wala tajuna fillahi wa rabbuna wa rabbukum wala la a'maluna wa lakum a'malukum wala nahnu mukhlisun. Kuna mana jayayya ne akan cewa ai su Yahudawa ne suke cewa ai su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba annabi ba ne, da annabi ne a cikin su zo, annabawa da a cikin su ke zuwa, Allah ma shi kanshi nasu ne. To ko da manzon Allah annabi ne a cikin su zo, mutum da bai zo a cikin su ba suna ganin ba annabi ba ne. To sai aka ce am taquluna, ku wa'ancan da kuke cewa kaza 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 kaza, am taquluna, wai shin kuma kuna cewa anna Ibrahim? Kaga maganan akwai siyaqil kalam, wannan dole suna daidai, kaga gwanda a ce am taquluna. Amma kuma duk wanda suka ce am yaquluna, to wannan am din suna nufin am ɗin nan tana an gama wancan maganan ne, an shiga sabon magana. Kamar an gama cewa suna cewa kaza kaza, am yaquluna kuma suna cewa su waye ba mu san su ba, saboda sun ce an gama magana. Amma dai Imam Qurtubi shi ya ce a ce da ta'un am taquluna yafi. Kuma idan aka ɗauki ra'an wanda suke cewa am yaquluna a ƙira'an Warash, bi ma'ana bal yaquluna, ai suna cewa ne ma ba kuna cewa ba, suna cewa Annabi Ibrahim. To saboda haka wal haqi maganar da suka ce anna Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub wa asbada kanu hudan aw nasara, maganan gaskiya su ba Yahudawa ba ne kuma su ba Nasara ba ne kwata kwata. Kun ce Yahudawa ne ko kuma kun ce Nasara, sun ce Nasara ne, to ba ɗaya a ciki. To su waɗannan ɗin nan ba Yahudawa ba ne ba Nasara ba ne. Kamar yadda Allah ya ce a cikin surat Ali Imran, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasaraniyan walakin kana halifan muslima. Annabi Ibrahim ai sun ce am taquluna inna Ibrahima, Allah ya ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne wala nasaraniyan kuma ba nasari ba ne, walakin kana halifan musliman. Shi da halifan Allah ne wanda ya miƙa wuyan shi zuwa ga Allah. Amma kun ce ba Yahudi, kun ce ba nasari. Allah ya ce Ali Imran ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasaraniyan. To kun gani maganan ku ya kawo da na Allah. To kuma idan muka ɗau kul a antum alam amillah, Allah ya ce wai shin wa ya fi wani sani, ku kuka fi Allah sani ko Allah ya fi ku sani? Allahu a'lam li'anna al-yahudiyya nasha'at min at-taurat wal nasha'at min at-taurat wat taurat nazalat ala Musa wa nasraniyya nasha'at min al-injil wal injil nazala ala Isa bin Maryam fil hadha radda Allahu alaihim kama sayati fi Ali Imran. Maganan gaskiya dai Asbat da Annabi Ismail da Yaqub dukkansu da Annabi Ibrahim din ba Yahudawa ba ne ba Nasara ba ne. Domin ai ita Nasara nawan annabi ne Annabi Isa. Yahudawa fa na Annabi Musa. To ai su kuma Annabi Musa da Annabi Isa jikokin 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 fa Annabi Ibrahim ne. Kuma shi bai rasu ba har ya ji sunan addinin, har ya bi addinin. To kaga wannan kai ƙarya ce dama, hankali ba zai ɗau wannan ba. Wal asbat ma unzilat at-taurat wal asbat Ibrahim dakhala fihim Isa wa huwa kama ta'lamun laysa lahu ab. Idan aka ce asbat shine jikokin Annabi Ibrahim, kuma a jikokin Annabi Ibrahim akwai Annabi Isa. Amma to ai Annabi Isa bai da mahaifi. Ai ya kamata ne a ce shi ba jikan Annabi Ibrahim bane, saboda ta za a haɗa shi da mahaifiyar shi. Amma sai aka haɗa shi da mahaifiyar shi, saboda ita mahaifiyar shi na Maryam ita ce take da dangane da Annabi Ibrahim. To kaga tunda baka da mahaifi da wa za a dangana ka? Sai a ce baka da kowa, kai haka nan kake, sai aka dangana shi da mahaifiyar shi. Kamar yadda ya faru wata rana a lokacin Hajjaj bin Yusuf Saqafi, mun san aika aikan da Hajjaj yayi. Sai Hajjaj ya ce ai Sayyidina Husaini da Sayyidina Hassan duk ba jikokin manzon Allah bane, ba su da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hajjaj ya murtuke ko shi gaskiya ba haka bane. A sai wani malami Yahya bin Ya'mur sai ya ce a'a bai yadda ba, ta yaya za a ce haka? Sayyidina Hussein dan Sayyidatina Fatima kuma a ce ba jikan manzon Allah ba? Ya ce ƙarya ne. Hajjaj ya ce a ƙarya yi. Ya ce a kira Yahya bin Ya'mur. Sai aka kira malam Yahya bin Ya'mur, zai ce ka ce ba daidai na ce ba, na ce Hassan da Hussein ba jikokin manzon Allah bane, ba dangin manzon Allah bane, kai ka ce dangin shi ne, sai ka bani hujja. Sai ce to zan baka hujja. Ya ce lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum, mahallin shahid qul ta'alu nadu abna'ana, su a manzon Allah ya kira Hassan da Hussein. Hajjaj ya ce a wannan ai ba hujja bace, ko ni ba zan ɗauko ɗan uwana ba in ce ai ƴaƴa ne. Sai ce zaka iya kira. Sai ce to wannan ba hujja bane. Sai ce wani wata. Sai ce to ni zan ba ku wanda kana ki kana so sai ka yarda da ita. Hajjaj ya ce shi da ina jiran ka kawai ka kawo ta. Sai ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tilka hujjatina atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu Ishaq wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yunus wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kazalika najzil musinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Ai Annabi Isa yana da baba. Hajjaji ya shiru ya ce a'a ka ce in yana da shi ko bai da shi. Sai ce bai da shi. Sai ce me yasa aka haɗa shi ta hanyar mahaifiyar shi? Sai ce saboda shi ma ga bisani bai sai to saboda haka ta ma sai su ma Hassan da Husaini duk da su suna ma da iyaye, to sai aka haɗa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce jikokin shi ne. Sai zai ce ya yadda. To ka gani saboda haka kuma jikan jikan shi ne zai zama kuma ya san addinin shi har yana yin addinin. To wannan dai magana dai kawai iska ne suke faɗa, amma ba gaskiya ba ce. To kuma shi akan da aka ce am taquluna inna Ibrahim, mun da kisan Annabi Ibrahim akan cewa shi ga muka ji 'ya'yan shi cewa su biyu ne, Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Muka ji matar shi ko muka ji a inda ya rasu da inda aka birne shi. To duk wannan mun ji shi a baya. To amma ɗan shi Annabi Ismail, to shi ne ɗan Annabi Ibrahim, wa ummuhu Hajara al-Qibtiyya al-Misriya alaiha salam, wa huwa zabih ala sahih. Wa man qala inna zabih huwa Ishaq talaqahu min nuqlati bani Isra'il allazina baddalu wa harafu wa khalafu ma bi aidihim. To shi Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim ne, kuma Annabi Ismail mahaifiyar shi Hajara ce ba Saratu ba, domin shi Annabi Ibrahim mata ɗaya yake da shi Saratu, to ita kuma ita ce ta haifi Annabi Ishaq. A nan za mu tsaya, nan za mu dakata. Idan kuma muka dawo za mu ci gaba daga wannan kissa na Annabi Ismail zuwa ga ya kanin shi Annabi Ishaq, shi ma da 'ya'yan shi har zuwa ga Asbat. Fatan Allah ka saka mu iya mu da alkhairi, Allah ka biya mana bukatun da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara mashi ɗaya tsorai ja ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ansa damu, Allah ka ansa damu, Allah ka ansa damu. Allah ka jikan baban cikin gida, Allah ka sa mishi, Allah sa shi a cikin aljanna. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء أغلق والخاتم الماء سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل حق قدر دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, an saurari tafsirin Alkur'ani mai girma kenan wanda Zakir MS Ali wato Young Sheikh Zaria yake gabatarwa. Tafsiri ne da muka ɗauko muku daga majalisin Shehin da ke Sayarot Sabon Layi Tudun Wada Zaria, rukunin makarantun Professors International Group of Schools da ke Zaria suke ɗaukan nauyin kawo muku. Rukunin makarantun da za a iya samun su a lambobin waya 08032460177 ko 08137 850029 ko kuma ɗayar lambar ta 08038903024. Za kuma iya kallon tafsirin a shafukan sada zumunta na zamani kamar a Facebook yana na a garkuwar makarantar Zazzau da na Young Sheikh Zaria da YouTube mai suna Young Sheikh, har ma da shafin TikTok da kuma sauran shafukan sada zumunta da ake amfani da su a harkokin yau da kullum. A kasance tare da mu gobe idan Allah ya so domin jin mu ɗauke da ci gaban wannan karatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.